Kamfanin nan na dillancin man fetur na ƙasa watan Sonidep tare da babban ma'aikatar nan ta koyon ilimi mai zurfi wata ANAP sun gudanar da wani zaman rattaba hannu domin wata yarjejeniya ta ba wa ɗalibai damar zuwa karatu a cikin makarantar nan ta koyon ta haƙo da abin da ya shafi man fetur da kuma gas. Shi dai wannan yarjejeniya ta gudana ne dai a tsakanin ɓangarorin guda biyu, kamar za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Abin da
Kana kuma za ku ji cewa an rattaba hannu tsakanin kamfanin dillancin man fetur da kuma ƙungiyar nan ta ANAP abin da shahi ba wa ɗalibai burus na karatu a cikin abin da shafi kamfanin ayyukan gino da man fetur da kuma na iskan gas. Za ku ji cewa kuma a dangance da alƙawarin da gwamnati ta ɗauka na ba wa 'yan ƙasa dama ko kuma na rage farashin man fetur, alƙawari ya cika domin an soma shi tun a daren shekaran jiya. Kan labarin namu kenan, sai ku biyo mu domin jin fassarar su ɗaya bayan ɗaya. To madalla jama'a masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a wannan rana ta Laraba inda muke 18 ga watan Muharram na shekara 1446 hijira Annabi Rahama Baban Kasim daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Julin shekarar 2024 miladiyar haifuwar Annabi Isa ɗin na Maryam. Kamar da kuka ji a cikin kanun labarin namu, domin sauƙaƙawa al'umma samun shinkafa na wadda ake ce Mari da Niger, hakan ya sa gwamnati ta ɗauki matakin rarraba ita wannan shinkafar a cikin guraren da ake saida ta a cikin unguwanni da kuma inda ya kamata domin kawo wa al'ummar sauƙi, kamar za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ya kai shekara har ma wuce 20 ma babu wanda ya bada dalar shi. Duk gwamnatin ga da suka wuce, parce que Riz du Niger gwamnati ne yake ɗaukan hasara. Donc shine subvention d'équilibre kin da ake gai. Donc sai ga wayannan daga Général Abdourahamane Tiani da ya zo a novembre, sai ba mu subvention na miliyan 680. Da shi muka shiga neman shinkafa. Muka sa shinkafan nan ma wajen muka ba al'umma shi su aka yi taki tun September har zuwa yanzu. Et puis shi yasa kuma duka daga sanction kin da aka ɗauka ma Niger, mu shinkafan ne yasa muka yi atténuer kin sanction kin, parce que akwai shinkafa, parce que mutane nan wurin ga chaque matin da ba ka iya shiga wurin aiki, parce que kana aiki ka iske abin da ya wuce mutum 200 da suke jiran shinkafa nan Tillabéri Kolo. Wannan kowane sahiya Allah. Kuma kowane sahiya Allah suna samu. Me yanzu abin mun gani muke musu to, yanzu da aka fara muke to anguwa kin mu ma yana hana mu aiki. Mu fara sa kwana biyu tsakanin kwanaki cikin sati muna ba su muna saida musu. Me yanzu abin muka ɗauka yanzu yanzu, gobe in Allah ya kai mu rai za a fara kai shinkafa cikin kiosk kin duka. Déjà na ba directeur commercial umarni nake mishi ya fara sa kiosk kin. Bai kamata mutane suna ta zo, don ana kai musu kusan su. Et puis bayan wannan muna ganin nan da zuwa sati 2 ko zuwa wata guda hakan ga za mu shiga cikin ƙasar kuma mu gani Dosso, Tillabéri muna isa mu ga yadda za mu kai mu shinkafa. Et puis après ça mu shiga cikin ƙasar duka.
To madalla, za ku ji cewa kuma a ɗaya ɓangare kamfanin nan na dillancin man fetur na ƙasa watan Sonidep tare da babban ma'aikatar nan ta koyon ilimi mai zurfi wata ANAP sun gudanar da wani zaman rattaba hannu domin wata yarjejeniya ta ba wa ɗalibai damar zuwa karatu a cikin makarantar nan ta koyon ta haƙo da abin da ya shafi man fetur da kuma gas. Shi dai wannan yarjejeniya ta gudana ne dai a tsakanin ɓangarorin guda biyu, kamar za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Abin da ya tara mu yau shine sa hannu bisa ga takarda tsakanin Sonidep da ANAP. Sonidep ta zo a ministère na mai kula da ilimi mai zurfi da wata niyya mai kyau, kyakkyawan niyya ta taimaka ma yara da bourse, tallahi na karatu. Duka yara waɗanda ke son su yi karatu bisa hannun kalanzir zance, donc da gas, za ta kama musu, za ta ba su tallahi saboda su je su yi karatu.
Akwai lakwal da aka buɗe a Zandar, don mai sunan École Nationale de Pétrole et de Gaz. Don duka yara waɗanda karatunsu ya nuna suna iya su je su yi wannan karatu, don ka Sonidep za ta kama musu su je su yi karatu saboda su hito su kama aiki, su kama ma ƙasa don a samu a bunƙasa hidda kalanzir a ƙasa. Kuma banda wannan yaran da za su taya masu bak, Sonidep tana iya ta tura ma'aikatanta waɗanda suke son su je su ƙara ilimi a wannan lakwal. Banda kuma lakwal ta Zandar, ana iya a tura yara a ƙasashen waje saboda duka su yi karatu dai bisa wannan hanya mai kula da kalanzir.
To madalla, a ɗaya ɓangare kuma za ku ji cewa a watan da ya gabata ne da gwamnati ta bijiro da batun aza kwamiti wanda zai kula da abin da ya shafi rage farashin man fetur. Wancan kwamitin ya gudanar da ayyukan nashi dai a makon da ya gabata. A cikin wata sanarwar ta fito daga fadar shugaban ƙasa, ta bayyana cewa dai za a rage kuɗin farashin na man fetur, inda za a dawo da man fetur abin da shafi na isansi da dala 80 da dala 100 ba tamma ɗaya. Abin da ya shafi kuma na gazol shi kuma zai tashi 120 da tamma 18, wanda dai wannan ya soma aiki ne a daren shekaran jiya. Ta dalilin haka ya sa abokanan aikinmu suka zagaya domin jin bakin 'yan al'umma 'yan ƙasa, inda suka ci gaba da san barka da nuna godiyarsu dangance da wannan rago man fetur da gwamnati ta yi, wanda aka ayyana cewa dai abu ne na farko tun da ƙasar Nijar ta fara amfani da man fetur nata na kanta. Wannan shine karo na farko dai da aka rage farashin wannan man fetur kin, wanda al'umma suka yi duban rage wannan farashi tun a shekarun da suka gabata, kana kuma hakan ya citira. Masu sauraro, duka duka abin da sauka kenan a cikin labaran namu na wannan rana. A madadin tanti Ummu da ke bisa kan inji a nan cikin ɗakin magana, ni Ali Soli nake ce muku masalam, amma jim kaɗan muna ɗauke da sanarwa.
To a ci gaba da kawo muku rahotanni albarkacin cika shekara guda da mulki a Jamhuriyar Nijar da sojoji suka ƙwace daga hannun gwamnatin demokradiyya. Batun da ya shafi haƙƙin bil'adama da ma faɗar albarkacin baki a ƙasar ta Nijar na fuskantar ƙalubale, ganin yadda ƙungiyoyin farar hula da na ayyukan 'yan jarida ke cikin zaman ɗarɗar tun bayan mulkin na shekara wato guda tun daga bara. Wakilinmu a Tawa, Isu Mamman, ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A duk lokacin da aka samu juyin mulki a ƙasa wadda ke komawa ga hannun sojoji, to ko shakka babu ana dunkule dimokuraɗiyya a jingine ta, lamarin da ke zaman ƙalubale ga haƙƙin bil'adama ko na faɗar albarkacin baki har ma da na aikin jarida. Jamhuriyar Nijar ma bata tsirar da faɗawa wannan halin ba tun bayan juyin mulkin shekarar bara, in ji Mamman Wada na Transparency International.
Ana ta da aikin demokrasiya inda ana aiki da doka, inda ana aiki da ƙa'ida, wato sai aka faɗo cikin mulkin ɗauka da ƙarfi bacin talaka sun zaɓa ba, kowa tashi ya gani an ce mulki ya canza hannu. Waɗanda suka ɗauki mulki a yanzu irin mutanen da hakkin ɗan adam ke ba su haushi ne, hakkin ɗan adam sai ya zame musu kama tarnaƙi.
To shekara guda bayan kama iko da sojojin suka yi, ko akwai abin da za a iya zargin majalisar sojojin da yi wanda kuma ake ganin ya sabawa dokokin kare haƙƙin bil'adama? Dr. Muhammadu Attanamaiwa, malami a tsangayar koyar da dokoki a jami'ar Tawa, ce.
Hakikanin gaskiya, a ƙarƙashin wannan mulkin babu wani ci gaba dangance da matsalar shari'a da kuma shinhiɗa adalci tsakankanin 'yan ƙasa. Bugu da ƙari ma sai ka gani mutane sun dunkule doka sun maida ta gehe. In doka ta ƙasa batta aiki, sa rai yake aiki kenan, ka gani babu wani zancen kare haƙƙin ɗan adam.
Bayan juyin mulkin, sojojin sun soke kundin tsarin mulki irin na demokradiyya wanda ya ba da damar kafa hukumomi daban-daban, ciki har da na aikin jarida. Ƙungiyoyin aikin jaridar su ma sun fada ƙarƙashin manufofin sojojin, in ji Mamman Wadana, Transparency International.
Amma 'yan jarida waɗanda aka kama da waɗanda aka hirgita da waɗanda aka ma hurjin Musa ba sa ƙilguwa, har sun kai da kansu suke hana kansu gayin gaskiya dan saboda suna tsoron a ɗarme su ko a rihe gidan radiyon su ko a rihe talabijin ɗinsu ko dai su samu matsala.
Ko da yake a duk lokacin da aka fada cikin makamancin wannan yanayin, ƙungiyoyin fararen hula ne ke tara gaba su kwato wa jama'a haƙƙinsu, sai dai a cewar Mamman Wada su ma sun biya rima sun sha kiɗa.
Ƙungiyoyin farar hula da ake tsammanin su wannan kokowa su ma suka bi wannan hanya ta ba ka faɗi sai abin da na sama ke so. Sai mu ce farar hula ta kama ma ma'aikanta kambacin ta kama ma al'ummar ƙasa sai ta kama ma'aikanta. In ba haka nan ba gaskiya ana sace shi a rasa inda ya nufa.
Wannan ne yasa DW Hausa buƙatar jin ra'ayin babbar ƙungiyar nan da ta yi fice wajen kare haƙƙin bil'adama ta Timidria don samun tabbaci daga bakin wakilinta Abdullahi Muhammad Gumel.
Kowa ya sai yanzu mutum yana haɗin incin bakin shi abin da ya ga dama. Akwai walwala, dole ne yanzu jama'a su zan hattara da haɗin abin da suke haɗi a cikin labari. Wanda ya zama suna iya su kama wani tashin hankali tsakankanin mummunan 'yan ƙasa har da waɗansu maƙwabtanmu.